A lokacin gangamin wayar da kai na yaƙi da cutar sankarar mama na shekara 2024, gwamnatin jihar Zamfara ta ofishin uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal ta ɗauki nauyin cire sankarar mama ga mata 100 da ke faɗin jihar. Wannan ci gaban ya dai tabbata kasancewar an soma gudanar da aikin cire sankarar a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da ke Gusau, inda mata da suka fito daga sassa daban-daban na jihar suka hallara domin a cire masu. Shugabar ƙungiyar mata likitoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Dr. Hadiza Kanuma, ta ce gangamin wayar da kan da aka gudanar a shekara 2024 ya haifar da ɗa mai ido, kasancewar adadin matan da suka hallara domin a cire masu sankarar zai iya zarce wanda uwar gidan gwamnan ta ɗauki nauyi.
To wannan shekarar ita da kanta mama uwar gidan gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal dan ta ga amfani cewa ai ba kawai ba tana ganin cewa ba faɗakarwa kaɗai za a yi ba. Ta ce mi muka ga ya kamata ta yi wanda kuma mata za su amfani, sai muka ce to mama, a yi wannan abu saboda akwai mata da yawa suna da shi, suna jin kunya su fito su faɗa. Kuma alhamdulillah mun gani, saboda matar da ta fito yau, insha Allah matar ta fi 100, wanda ita mama abin ta bamu mu yi ma mace 100. To mun ga mata yau sun fi 100 waɗanda suka fi.
Manajan sashen tiyata na asibitin ƙwararrun, Dr. Aliyu Hussaini Shemori, wanda ya yi wa manema labarai takaitaccen bayani dangane da illar cutar, ya bayyana buƙatar da ke akwai ta riƙa zuwa gwaji akai-akai.
Mahimmancin cire wannan kululu yana da yawa. Na farko dai, abu ne wanda idan yana ga ya mace za ta ji discomfort, ma'ana ba za ta ji wani kululu ga gabanta, ba ta jin daɗi. Sannan abu ne wani lokaci in ba a ɗau mataki ba yana iya zama kansa. So shi mahimmancin wanga aiki da ita Her Excellency take yi, idan aka zo aka yi assessing, aka yi hoto, aka gano mace tana da shi, to za a cire mata. So bayan an cire mata, abun burgewa shine wannan abun da aka cire za a ɗauke shi a kai shi a auna don a gano shi ciwon nan da take da shi iyakar shi nan ko ciwo ne wanda ke iya yawaita a cikin jikinta.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun gode ma uwar gidan gwamnan bisa wannan karamcin.
Muna godiya sosai don za mu ce ita kam tamkar ɗaya ce a cikin dubu. Ta yi abin da aka jima ba a yi ba. Da yawan mu muna da cuta, mun daɗe cikin damuwa. Rana ɗaya ta zo ta cire mu cikin damuwa. Muna godiya sosai kuma muna miƙa fatan alkhairi a gare ta da zuriyarta gaba ɗaya.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.